والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da darasinmu da muka fara akan kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na uku, Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Idan ana tafe tare da mu, a darasin da ya gabata mun fara karatu akan fitinan kashe Uthman da aka yi. Sai muka ce kafin mu shiga cikin karatu kan sabubban da suka sa waɗannan bijirarrun mutane munafukai suka zo suka kewaye gidan Uthman har ta kai daga ƙarshe suka kashe shi, yana da kyau mu yi dirasan manhajin ahalus sunna, mu yi dirasan manhajin ahalus sunna dangane da fitina. Yaya ahalus sunna suke dirasan fitina umuman, sannan yaya ahalus sunna suke dirasan abin da ya faru tsakanin sahabbai in yana da alaka da fitina ko kuma akwai saɓani a ciki ko rashin fahimta, yaya ahlus sunna suke dirasarsa. Mun fara bayani kan wannan a wancan darasi da ya gabata, sai lokaci ya kure. Za mu ɗora inda muka tsaya. Idan ba a mance ba, wancan darasi mun yi bayani cewar ahlus sunna suna dirasan abin da ya faru tsakanin sahabbai na rashin fahimta ko saɓani, alhali zukatansu suna kubutattu, alhali harsunansu suna kubutattu. Ma'ana ba sa sake harsunansu su kushe ɗaya daga cikin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su raunana shi ko su tauye shi, sannan ba sa ƙullan ɗaya daga cikin sahabin Annabi a cikin zukatarsu. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Suna dogaro da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa bayan ya yabi muhajirai da al'ansar akan irin rawan da suka taka da gudumawa da suka bayar wa wannan addini na musulunci da kare shi da suka yi, Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani. Sai ya biyo baya da wannan aya ɗin cewar muminai kuma da suka biyo bayan sahabban nan, abin da suke yi shine suna nema musu gafara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Suna cewa, ya Ubangiji, kar ka sa gilli a cikin zuciyarmu na ɗaya daga cikin waɗannan bayi naka. Wannan shine ɗabi'an muminai wanda suka biyo bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Ubangiji, ka gafarta mana kuma ka gafarta wa ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye mu. Wannan shine addu'ansu. Sannan kar ka sanya gillin su a cikin zukatanmu. Shine malamai suka ce duk wanda ka samu maimakon an ce ya nema wa sahabbai gafara sai yake zagin su ko yake kushe su, to ba mumini ba ne, munafuki ne. Kishiyar mumini munafuki. Suka ce ba mumini ba ne, munafuki ne.
An ce kar ya kulli ɗaya daga cikinsu a zukatansa, sai ɗebi wasu adadi yake gaba da su, yake jin haushinsu, yake kullansu a cikin zukatansa, suka ce ba mumini ba ne. Wannan alama ce ta munafunci. Kyaman ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji magabata, suka ce alama ce ta munafunci. Son su, Annabi ya ce son su, wanda yake son su, soyayyar da yake wa Annabi ne yasa yake son su. Wanda yake ƙin su, ƙiyayyar da yake wa Annabi ne yasa yake ƙin su. Babu mai son su sai mumini, babu mai gaba da su sai munafuki. To Ahlus sunna wal jama'a, dogaro da wannan nassi na Alƙur'ani, idan sun zo suna dirasan abin da ya faru tsakanin sahabbai, ba sa kullan ɗaya daga cikinsu a cikin zuciyarsu, ba sa sake harsunansu suna faɗin mummunan magana a kansu, suna kushe su ko kushe ɗaya daga cikinsu, ba sa yin haka. Sannan dogaro da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balaga mudda ahadihim wala nusayfahu. Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadithi. Annabi yake cewa kar ku zagi ɗaya daga cikin sahabbaina, kar ku kushe wani daga cikin sahabbaina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ya san matsayinsu. Ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, da a ce ɗayanku zai ciyar da zinari wanda zinarin yawanta ya kai girman dutsen Uhud, sahabinsa ya ciyar da zinari wanda yawanta bai wuce mudu guda ko rabin mudu ba, to kai wanda ka ciyar da zinari wanda girmanta ya kai dutsen Uhud, sakamakon da zaka samu gun Allah bai kai wanda sahabin Annabi zai samu gun Allah ba, saboda matsayinsa da darajarsa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan manhaji na farko kenan na Ahlus sunna wal jama'a a lokacin da suka zo suna dirasan abin da ya faru tsakanin sahabbai. Manhaji na biyu na Ahlus sunna a lokacin da suke dirasan abin da ya faru tsakanin sahabbai, suna barranta daga hanyar 'yan shi'a waɗanda suke gaba da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna suna barranta daga hanyarsu, ba sa zagin ɗaya daga cikinsu, sannan ba sa kyaman ɗaya daga cikinsu, ba sa gaba da shi. Suna barranta daga hanyar 'yan shi'a masu gaba da sahabban Annabi, masu zagin sahabban Annabi. Wato lokacin da suka zo dirasan abin da ya faru tsakanin sahabbai, suna kaucewa hanyar 'yan shi'a wajen zagin sahabi ko kuma ƙiyayya wa sahabi. Sannan kuma suna barranta daga hanyar annawasib, su ne khawarijawa, waɗanda suke cutar da alul baiti, ahlul baitin Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Khawarijawa suna cutar da Ahlul Baiti, suna kushe su, suna zagin su. 'Yan shi'a kuma suna zagin sahabbai, sai 'yan tsiraru wanda ba su fi a ƙirga su da yatsun hannu ba, su kawai suka keɓe. Amma majoratin sahabbai 'yan shi'a na gaba da su, 'yan shi'a na zagin su. Wannan manhajin 'yan ahlus sunna kenan. Suna barranta daga hanyar 'yan shi'a, kuma suna barranta daga hanyar annawasib, masu gaba da Ahlul Baiti, masu cutar da Ahlul Baiti, sawa'un da aiki ko da baki. Sannan daga cikin manhajin Ahlus sunna lokacin da suke dirasan abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi, suna kamewa dangane da saɓani da aka samu tsakaninsu. Ba sa zama alƙalai kamar yadda 'yan shi'a su alƙalai ne, sai su yi hukunci tsakanin sahabbai, su yaba ma wannan, su kushe ma wannan. A Ahlus sunna ba sa wannan. Kamewa suke, ba sa zama alƙalai. Su awa su zama alƙalai tsakanin sahabban Annabi khairul qurun? Suna kamewa daga abin da ya faru tsakanin sahabbai. Me Ahlus sunna suke cewa dangane da riwayoyi da aka rawaito akan abin da ya faru na saɓani tsakanin sahabbai? Abin da suke cewa shine riwayoyi da aka rawaito ba sa fita daga cikin ɗayan abubuwa guda uku.
Daga ciki za ka samu wasu riwayoyin cike suke da ƙarerayi. Za a yi ta rawaito riwayoyi na ƙarya don a ɓata sahabin annabi. Wasu ruwayoyin za ka samu cike suke da ƙarerayi na ɓata sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, na ɓatanci wa sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. To yan ahlu sunna in su zo suna dirasarsa ta wannan fiskan, dole za su bibiya su ga shin wannan riwayar ba ƙarya aka yi wa sahabin annabi ba? To a cikin riwayoyin akwai wanda aka yi ƙarya wajen rawaito wannan riwaya ɗin don kushe sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin riwayoyin akwai wanda aka ƙara su ba haƙiƙanin riwayan da ta ba haƙiƙanin yadda abin ya faru aka rawaito ba, a'a an ƙara, an wuce gona da iri. Daga cikin riwayoyin akwai wanda an juya mata fiska gaba ɗaya. Abin da ya faru kaza ne, da aka zo aka juya aka ce a'a kaza ne, dan dai a ɓata sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin riwayoyin kuma akwai ingantacce. To ahli sunna in sun tashi suna kula da wayannan fiskokin, suna kula da riwayar da ƙarya aka yi dan a kushe sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan suna kula da riwayar da ƙara ta aka yi, riwayar ga yanda take sai aka ƙara aka wuce gona da iri. Sannan suna kula da riwayar da juya ta aka yi ba asalin yadda take aka rawaito ba, sai kuma riwayar da ta zo ingantacciya. Wato abin da aka samo dangane da abin da ya faru tsakanin sahabbai ba a fita daga waɗannan fiskokin. Wani za ka samu ƙarya ne zunzurutu aka yi don a ɓata sahabin annabi. Wani za ka samu yadda riwayar ta zo an juya ta ba a kawo ta yadda take ba. Wani za ka samu riwayar ta zo amma an kawo ta kuma an yi ƙari sama da yadda ta zo. Sannan akwai kuma wacce take ta inganta. Kashi ruwayoyin guda huɗu ne. A haka 'yan shi'a suke mu'amalantar riwayoyi dangane da abin da ya faru tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam na rashin fahimta. Sannan abin da har yanzu daga cikin manhajin ahlus sunna wajen dirasan abin da ya faru tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ɗaukan abin da ya faru tsakanin su ɗayan fiskoki guda biyu, cewa su sahabban annabi mujtahidai ne. Cikin sahabban akwai wanda ya yi ijtihadi ya dace, wannan yana da lada biyu. A cikinsu akwai wanda ya yi ijtihadi sai ya kuskure, to wannan yana da lada ɗaya. Su mujtahidai ne, abubuwan da suka aikata a wancan lokaci wanda ya kai su ga samun saɓani, in ma cikinsu akwai wanda ya yi ijtihadi sai ya dace da daidai, to wannan yana da sakamako biyu. Ko kuma ya yi ijtihadi sai bai dace da daidai ba, ya yi kuskure, to wannan yana da sakamako ɗaya. Su ba ma'asumai ba ne daga cikin manhajin ahlus sunna. Lokacin da suke dirasan abin da ya faru tsakanin sahabbai, suna dirasa alhali suna ji cewar sahabban annabi ba ma'asumai ba ne, za su iya aikata kuskure. Abubuwan da suka aikata kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Da yawa daga cikin sahabban annabi suna da garanti cewa duk zunubin da suka aikata Allah gafarta musu. Haka annabi ya ce lokacin da aka samu saɓani daga ɗaya daga cikin sahabbansa Hatib bin Abi Balta'a na bayyana sirrin annabi da yayi lokacin da annabi yayi yunkurin zuwa garin Makka, ya yi Fathu Makka. Hatib yayi ƙoƙarin bayyanawa, Allah ya bayyana. Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama ya sare kan Hatib. Sai annabi ya ce a'a, ai Allah ya gafarta wa Hatib saboda ya halarci yaƙin Badar. Ya ce shin baka san Allah ya gafarta ma duk wanda ya halarci Badar ba? Ya ce ku aikata abin da kuke so, Allah ya riga ya gafarta muku. To wanda ya yi ijtihadi ya yi kuskure yana da sakamako guda. Sannan kuma su ba ma'asumai ba ne, za su iya kuskure. Kuskuren da suka yi Allah ya gafarta musu subhanahu wa ta'ala. To wannan daga cikin manhajin ahlus sunna wal jama'a kenan a lokacin da suke dirasan fitina ko kuma abin da ya faru na rashin fahimta tsakanin sahabbai. Yana daga cikin manhajin ahlus sunna har yanzu a lokacin da suke dirasan abin da ya faru tsakanin sahabbai na rashin fahimta ko fitina da ta auku a zamaninsu, Suna itikadin cewa abubuwan da suka aikata na ɗan wannan lokaci suna da dubban kyawawa da Allah zai kankare musu wa'annan abubuwan da suka aikata na kuskure ɗin, in har sun aikata kuskuren fa kenan. In har sahabin annabi ya aikata kuskure a lokacin da wannan fitinar ta faru, to ya aikata dubbai kyawawa wanda da dubban nan Allah zai kankare masa wannan mummunan. Wa atbi'il sayyi'ata alhasanata tamhuha. In kai aikata mummuna, ka bi shi, ka bi bayansa da kyakkyawa, sai kyakkyawan nan ya goge wannan mummunan. To sabon annabi suna da dubbai na kyawawan ayyuka da suka aikata wanda in sun yi wannan kuskure a wannan gaba din, Allah zai gafarta musu subhanahu wa ta'ala. Wannan kaɗan daga cikin manhajin ahlus sunna wal jama'a wajen dirasan fitina da ta faru a zamanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ko rashin fahimta da aka samu tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To abu na gaba da za mu je ga gare shi shine waɗanda suka yi fito na fito wa wannan khalifa na uku na annabi sallallahu alaihi wasallam, Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Me yasa sun fito na fito ma wannan khalifa ɗin? Me yasa su suka halatta jininsa? Dalilan da suka sa su suka yi wannan aika-aika ɗin a gare su, malamai sun kasa su kashi uku, za mu zo mu gansu ɗaya bayan ɗaya. To har ila yau, dangane da abin da ya faru na fito na fito da suka yi wa Uthman da dalilan da suka riƙa a matsayin dalili da ya sa su suka yi fito na fito ya kai su ga kashe shi, gwargwadon yadda malamai suka bibiyi riwayoyin, sun tabbatar da cewa riwayoyin cikinsu akwai wanda aka kirkira. Yawanci riwayoyin tarihi haka suke, akwai kirkirarru wanda ba su da asali. In ka bi sanadinsu za ka samu mazajen wannan sanadi ɗin wani majuhul, ba a ma san shi ba, wani kuma tantirin makaryaci ne, wani kuma an san shi da kirkiran ƙarya. To cikin abin riwayoyin abin da ya faru na kashe Uthman da aka yi da kuma sabubban da suka sa suka zo suka kashe shi da yadda suka kashe shi, a ciki akwai wanda yake kirkirarre. Cikin riwayoyin akwai riwayar da take kirkirarriya. Cikin riwayoyin akwai wacce an juya ta, ba a kawo ta yadda ta zo ba. To ciki kuma akwai ingantattu. To su wayannan mutane da suka zo suka yi fito na fito wa Usman, Allah yarda da shi, abubuwan da suka zo da su, hujjojin da suka zo da su, wasu hujjojin nasu kirkira suka yi suka jingina wa Usman, bai tabbata Usman ya aikata wannan aikin ba. Wasu hujjojin nasu kuma da suka zo da shi, a zahirin hujjan da suka zo da shi, a zahirinsa alkhairi ne ga Usman, falala ne ga Usman, daraja ne ga Usman, ɗaukaka ne ga Usman. Su kuma sai suka kalle shi ta wani fiska, maimakon abun da ya faru daga Usman ɗin ko kuma ya faru ga Usman a matsayin falala ake kallonsa, sahabbai suna kallonsa a matsayin falala, ahlus sunna na kallonsa a matsayin falala, su kuma suke kallonsa a matsayin kushewa. Wato maimakon ya zama abin da suke tuhuman Uthman, maimakon a yaba wa Uthman za a yi a wannan ɓangare ɗin, a'a, su kuma kushe masa za suke yi saboda ƙarancin iliminsu da jahilcinsu. Duk waɗannan za mu zo mu gani a nan gaba insha Allahu. Sannan daga cikin abubuwan da hujjojin da suka riƙa wajen kushe Uthman ya kai su ga kashe shi, wasu daga cikinsu hujjojin ba kamata aibanta mutum da wannan hujjojin nasu ba. Wato daga cikin hujjojin da suka riƙa wajen aibanta Uthman da su, bai kamata a aibanta mutum da wa'annan ba. Kenan yanzu in mun kalli hujjojinsu, hujjojin sun fito ta fiskoki guda uku. Fiska na farko, sun ƙirƙiri ƙarya sun jingina wa Uthman wanda bai aikata ba. Fiska ta biyu, abun da ya aikata ta ɗin alkhairi ne, su kuma sai suka ce a'a, sai suka juya suka ce a'a, sharri ne, alhali a ƙarara alkhairi ne. Abu na uku kuma, abun da ya aikata ɗin Ba abu ba ne da ya kamata a aibanta shi da shi, su kuma sai suka aibanta shi da shi. To wayannan fiskoki guda uku ta nan ne hujjojin nasu suka bayyana, wanda ta kai su ga kashe khalifa na uku na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurguje za mu duba sabubban da suka riƙa, wanda wa'annan sabubban da su ne suka yi masa kuruji, suka zo suka kewaye gidansa, daga ƙarshe suka kashe shi. Sabubban malamai sun kasa su kashi-kashi. Kashi na farko, sabubba ne wanda suke da alaƙa da addini, asbabun diniya, sabubba ne wanda suke da alaƙa da addini. Wato sabubba da suka sa waɗannan mutane suka yi kuruji wa Uthman, suka yi fito na fito da Uthman, suka yi yunkurin kashe shi, kuma ta kai su ga kashe shin, sababi na farko yana da alaƙa da addini. A ƙarƙashin wannan sababi mai alaƙa da addini, suna tuhuman Uthman cewa bai halarci yaƙin Badar ba. Kaga halartar yaƙin Badar wannan da'a ne wa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga yana ɓangaren addini. To a nan suna tuhuman Uthman, Allah yarda da shi, cewa ai bai halarci yaƙin Badar ba. Wato dalilin da yasa yanzu suka zo suke so ya bar kalifanci ko su kashe shi, suka yi fito na fito da shi, dalilin su na farko yana da alaka da addini, shine wai bai halarci yaƙin Badar ba. Yaƙin Badar, jama'a, kamar yadda muka sani, an yi shi a shekara ta biyu bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan. Annabi ya fita da mutane 310 wani abu. Annabi ya kwadaitar da sahabbansa lokacin da ya ji cewa ga Abu Sufyan ya dawo da ayari na kasuwanci na Ƙuraishawa daga Sham da dukiya mai yawa. Da ya ji labari sai kwadaitar da sahabbansa cewa a fita a je a cimma wannan ayari da Abu Sufyan, Allah yarda da shi, lokacin bai musulunta ba, yake jagoranta. Annabi bai fita da niyyan yin yaƙi ba, ya fita ne da niyyar a je a cimma wannan ayari na kasuwanci na Ƙuraishawa, a karɓe wannan dukiya tasu, saboda su ma sun mallake dukiyan musulmai. Lokacin da musulmai suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina, sun bar dukiyansu da yawa a garin Makka. Wannan mushrikai duk sai suka mamaye, suka hau kai, suka yi babakere. To kaga yanzu in sun fito da dukiyarsu ta kasuwanci, babu laifi a zo a cin musu a ƙwace. Kaga abu na farko, dukiyar musulmai ne dama, ko kuma wasu daga cikin dukiyar musulmai ne da suka mamaye, suka yi babakere a kai, aka ƙwace. Abu na biyu, zai zama an ɗora musu takunkumi ta fiskan tattalin arziki. Annabi yana so ya ɗora musu takunkumi ta fiskan tattalin arziki, saboda wanda yake da ƙarfin tattalin arziki zai zama yana da me? Yana da ƙarfin faɗa aji. To in annabi ya ɗora musu takunkumi ta fuskan tattalin arziki, kaman zai rage musu ƙaimi, zai rage musu ƙarfi, kaman zai ci lagonsu ta wannan ɓangare ɗin. Kusan gashi mun ɗauko bayani akan sababi na farko wanda ya sa aka yi huruji wa Uthman, kuma lokaci ya ɗaga mana hannu. Za mu ɗan tafi hutu na ƙanƙanin lokaci, mu dawo insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum.